Babban jami'i mai gudanarwa ƙungiyar Hamas ya yi jawabi a karon farko tun bayan da ƙasar Isra'ila ta kai wa jagororin ƙungiyar hari a babban birnin Doha na ƙasar Qatar. Jami'in Hamas Ghazi Hamad, wanda yake guda daga cikin jami'an gudanarwar ta siyasa a cikin ƙungiyar ta Hamas, ya bayyana yadda suka tsira daga harin Isra'ila da ta kai a cikin sansanin babban birnin na ƙasar ta Doha, yayin da manyan jagororin Hamas suka tattara domin gabatar da tattaunawa yadda za a kai ga tsagaita wuta a yaƙin da ke gudana a yankin zirin Gaza. Mun kasance a cikin taron tattaunawa ƙasa da awa guda yayin da muka kasance masu tattaunawa da masu ba da shawarwari a cikin taron da ƙungiyar mayaƙan Hamas. Ƙasa da awa guda a cikin taron sai muka ji ƙarar tashin manya-manyan fashe-fashe. Babban jami'in Gazi Hamad ya ƙara da cewa mun kasance a cikin babban taro ne tsakanin masu yanke hukunci da kuma masu ba da shawara na ƙungiyar. Mun kasance muna tattaunawa a cikin tayin da muka samu daga masu shiga tsakani na ƙasar Qatar daga Amurka. Ƙasa da awa guda a cikin taron sai muka jiyo ƙarar manya-manyan fashe-fashe sun fara wakana, kamar yadda Gazi Hamad ya shaida wa kafar Al Jazeera Arabic. Ya ci gaba da cewa sai mu gaggauta barin gurin, kasancewar mun san wannan hari na Isra'ila ne, kasancewar mun saba jin irin waɗannan ƙararrakin fashe-fashe tun muna cikin zirin Gaza. Ƙasar Isra'ila ta kashe mambobi biyar na Hamas tare da jami'in gudanarwa guda na ƙasar Qatar a yayin take kai lugudan hare-haren. Hare-haren da ta tsara shi ne domin ganin ta kashe dukkanin jakadun da suka kasance masu shiga tsakani na shugabannin ƙungiyar ta Hamas. A lokacin da suke tsaka da tattauna batun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar masu shiga tsakani na Qatar akan yadda za a dakatar da yaƙin baki ɗaya tare da sakin fursunonin da ke hannun mayaƙan na Hamas a yankin zirin Gaza. Gazi Hamad ya ayyana cewa harin ya yi muni matuƙa yayin da makamai ke ci gaba da sauka babu ƙaƙƙautawa. Abin ya kasance mana abin tashin hankali da firgici matuƙa, kasancewa an harba makaman roka aƙalla guda 12 cikin minti ɗaya, amma cikin hukuncin Allah da buwayarsa mun tsira da ranmu tare da lafiyarmu ba tare da wani abu ya faru da mu ba. Ƙungiyar ta Hamas jim kaɗan ta bayyana cewa jami'anta waɗanda suka kasance shugabannin ƙungiyar sun tsira da ransu cikin aminci, yayin da a ɓangare guda da ɓallar rahoton shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana cewa baya cikin farin ciki, bai ji daɗi ba matuƙa. So amma a cikin ranar Litinin da ta gabata ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa ƙasar Qatar, ma'ana ƙasar Isra'ila, ba za ta ƙara kai hari ƙasar Qatar ba, matuƙa ya yi wa mahukunta a ƙasar Qatar alƙawarin haka. Bayan gabatar da harin, wanda shine hari na farko da ƙasar Isra'ila ta kai a ƙasar ta Qatar, shugabannin tarayyar Larabawa sun taru a babban birnin na Qatar Doha domin tattauna yadda za a yanke hukunci akan matsaya ta ƙarshe akan harin da ƙasar Isra'ila ta aiwatar a cikin yankunan mahukuntan na Qatar, wanda suka yi tir da Allah wadai da harin tare da bayyana shi a matsayin wani abin ƙasƙanci ga ƙasar ta Qatar, tare da ayyana shi a matsayin babban babban hari wanda ya kasance na cin amanar abota da kuma muzanci da ta'addanci, yayin da suka yi yunkurin tattaunawa akan abin da zai kai ga ɗaukan matakin soji akan ƙasar ta Isra'ila. Sai dai har suka yi suka watse, taron nasu bai tabbatar da cewa an cimma wata ƙwaƙwaran matsaya wadda za ta iya gigita ƙasar Isra'ila a ƙarshe ba.